لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Aikin hajji a dunƙule. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, a baya mun yi bayanin aikin hajji dalla-dalla, amma yau za mu taƙaice bayanin, za mu raba aikin hajjin a matsayin kwanaki, don duka aikin hajji gaba ɗaya, don a ji daɗin riƙewa, kwana 5 ne. Kwana 5 ne. Ana fara aikin hajji ne daga ranar 8 ga watan Zulhajji. Rana ta biyu ita ce ranar 9 ga watan Zulhajji. Rana ta uku ita ce ranar 10 ga watan Zulhajji. Rana ta huɗu ita ce ranar 1 ga wata wannan 11. Sannan rana ta biyar ita ce ranar 12. A iya gama aikin hajji a wannan ranar 12, in an ga dama kuma a ƙara. Kenan za mu iya cewa aikin hajji a dunƙule gaba ɗaya kwana 5 ne ko kuma kwana 6. Complete aikin hajji kenan. To, ranar farko ita ce yawmut tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhajji. Abinda kawai ake da buƙata Alhaji ya yi abu guda biyu ne: ɗaukan niyya da saka ihraminsa daga gidansa a Makka, sai ya hau bus, sai a tafi wani daji ana ce da shi Mina. Abu na biyu, idan mutum ya isa Mina, abinda zai yi, sallar azahar ya yi ta a jam'i da 'yan uwansa musulmi, kuma a ƙasar ba laifi malamai su yi nasiha, su koya mutane bayanan ibadun da ya kamata a yi. Ya ta labbaik Allahumma labbaik, ya yi azahar a cikin jam'i ƙasaru, ya yi la'asar a lokacinta ƙasaru, ya magariba a lokacinta, ya yi isha'i a lokacinta ƙasaru, ya yi asubahi a lokacinta. Wannan kaɗai shine aikin ranar 8 ga wata. Sai addu'o'i da mutum zai ta yi tsakanin lokacin sallah, karatun Ƙur'ani, a ibadu, ba za dai a lissafa ba, abubuwa ga sunan da yawa. Amma main important aiki da mutum zai ranar 8 ga wata kawai shine abu guda biyu wannan da na gaya muku, kamar yadda na yi bayani. To, sai mu tsallaka ranar 9 ga wata. Ranar 9 ga wata ita ce sirrin aikin hajji gaba ɗaya, ita ce sirrin aikin hajji gaba dan Annabi yana cewa, sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, ita ce ranar Arfa. Da rana ta fito, Alhaji zai shirya ya hau bus ɗinsa, ya kama labbaika Allahumma labbaika, zai daɗa dannawa gaba, zai tafi wani guri da ake ce da shi filin Arafa. Zai bar ainihin wato Mina gaba ɗaya, zai tafi filin Arafa. Idan ya je filin Arafa ranar 9 ga wata, kafin ya ƙarisa zai tsaya a wani masallaci ana ce da shi Masjidu Namira, ana ce da shi Masjidu Namira. Wannan masallaci nan ake so a tsaya a yi huɗubar Arafa, a yi addu'o'i na Arafa, a wannan huɗubobi da bayanai da malamai suke yi, sai kuma addu'a ta Arafa da ake, sai a tsallaka a shiga, don masallacin ba a cikin Arafa yake ba. Ana so a ranar Arfa Alhaji ya shagaltu da addu'o'i da roƙon Allah, ya kafe da addu'a tun daga azahar da la'asar da aka haɗe. An baka dama ne ka haɗa azahar da la'asar don ka samu daman buga addu'a, ka yi ta addu'a. Annabi ya yi addu'a yana kan dabbarsa, kamar yadda sahabi ya rawaito, ya ce na ga yana ta addu'a tun daga azahar, tun daga rana ce zawali, sai da rana ta faɗi Annabi ya daina addu'a. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma abin tausayi, wasu alhazan mu zaga suna ta bacci. Wasu alhazan mu gaba ɗaya ranar Arfa ƙarewa suke, suna yawon neman sabil, suna neman shinkafa da kaza da madara da lemon da za a sha. Mutum ya ƙare a neman sadaka, bai je addu'a ba. Wannan yana cikin kurakurai da Alhaji suke, Allah ba su ikon gyarawa. Da haka ana son Alhaji ya farragu da yin addu'a. Ba laifi ya karanta Alkur'ani, ba laifi a ta salatin Annabi, ba laifi a ta istighfari. Kar ku manta kuna da abubuwa na buƙatu da yawa na addu'a a wannan rana ta Arfa. Kuma manzo Allah ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Bayan wannan, idan rana ta faɗi, to ranar Arafa, to an ba da dama mutum ya gangara ya tafi wani guri da ake ce da shi Muzdalifa.
Zai sake dawowa kenan, zai tsaya. To shi kuma Muzdalifa a ranar zai sallar magariba, zai sallar isha'i a wurin. Mun faɗa a baya cewa kar ka kuskura Alhaji kai sallah a hanya baka ƙarisa Muzdalifa ba. A can ake so a yi sallar azhar, magariba da isha'i. Haka annabi yayi, ya ce li ta'khudhu anni manasikakum. Sai dai in ana ganin har rabin dare ya wuce, alfijir yana neman a keto, ba a ƙaraso ba, mota ta ɓata da mutum ko shi ya ɓata, to sai ya tsaya ya sallar magaribarsa a hanya. A Muzdalifa mutum zai je sallar asubahi, bayan ya yi magariba da isha'i zai kwanta ya yi baccinsa. Mun faɗa ba a yin komai sai bacci a Muzdalifa. Sai kuma a kwana, sai a yi sallah asubahi, sai a yi addu'a. Allah ce fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum in kuntum min qabli la min ad-dallin. Manzo Allah haka yi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma mutum idan ya gama addu'a da safiya kafin rana ta fito sai tinkari Mina. To daga nan kuma za mu shiga ranar wato 10 kenan. Ranar 10 ga wata shine ranar sallah kenan. Me za a yi ranar sallah? Shine za a je a yi jifa kawai. Idan an yi jifa, babban gurin jifan da ake jifa, ana gama jifa sai a yi aski, sai a yi yanka. Da an yanka sai a yi aski, da an yi aski sai a gangara a tafi Makka, a je a yi dawaful hajji idan ana so. Dawaful hajji mutum yana da dama ya tsaya a Mina sai ya gama aikin hajjinsa gaba ɗaya ranar 12 ga wata ya koma ya je in ya ga dama. In ya ga dama kuma ranar ya yi. Annabi dai ya yi a ranar kuma ya je azahar a Makka gabaki ɗaya. To kaga wannan abubuwan su ne ake so ka yi ranar sallah. Ranar nawa? Ranar 10 ga wata kenan. To da wani zai jinkirta wani aikin akan wani, mun karanta hadisi an tambayi manzo Allah ya ce babu laifi, if'al wala haraj. Sai ainihin wato shine ranar idi kenan. Mun gaya muku za a yi wannan jifa kuma za a yi aikata waɗannan abubuwa kamar yadda muka faɗa. Sai ranar 11 ga wata. Ranar 11 ga wata aikinsa bai da wahala, shine jifan wuri guda uku. A ranar sallah mun faɗa wuri guda ɗaya ne za a jefa, wuri guda ɗaya ne za a jefa. Ranar sallah za a jefa wuri ɗaya. A ranar 11 ga wata za a jefi wuri guda uku kenan. Idan an yi sallah ga abin da aka ce za a yi. Ranar 11 ga wata za a jefi wuri guda uku. Jifan farko, wurin farko da tsakuwa guda bakwai, wuri na biyu da tsakuwa guda bakwai, wuri na uku da tsakuwa guda bakwai. Kuma ana fara wannan jifa na ranar sallah ne a ranar 11 ga wata bayan rana ta yi zawali. Mun faɗa mun maimaita, alhazai bai halatta a je a yi jifa ba kafin me? Kafin lokacin jifa. Lokacin jifa shine ranar sallah a yi shi lokacin hantsi, lokacin walaha. Ranar 11 ga wata sai bayan rana ta yi zawali. Ranar 12 ga wata ma sai bayan rana ta yi zawali. Sannan kuma ana kwana a Mina, ana kwana a Mina. Lalle za a kwana 11, lalle za a kwana 12, kuma lalle in ana so za a ƙara kwana 13 ga wata. Wannan shine abin da kawai za a aikata. Sai ranar 12 ga wata shine ranar aikin hajji kenan ƙarshe idan mutum ya so. Irin aikin da ka yi a ranar 11 ga wata shine za ka maimaita shi a ranar 12 ga wata. Kar ku manta Alhaji yana zuwa ya jifan nan kuma ya koma ya ci gaba da zama a Mina, ya ci gaba da addu'o'i da karatun Alkur'ani. Ana samun kurakurai da laifuffuka da wasu abubuwa da wasu mutane suke yi wanda ya riga ya saba wa ka'ida ta shari'ar musulunci: surutai, maganganun siyasa, zagin mutane, faɗa a banɗaki, mata bayyana tsiraici, da yawo ana zuwa gidajen jihohi kaga mace tana abubuwa na rashin kyautawa. Matanmu su ji tsoron Allah. Bayyana ado, hira da samari, keɓanta da maza, saka haƙori ana yaye baki, namiji ya je kama kanki yana sa miki haƙori. Haka ma ki ji tsoron Allah. Ba inda aka ce Alhaji ya sa haƙori a cikin shari'a kwata-kwata. Al'ada ce kawai, ra'ayi ne kawai. Da haka da wanda ya sa haƙori da wanda bai sa haƙori ba babu komai. Amma ra'ayi ne, in mutum ya ga dama zai iya makalawa, zai makala. In mutum ya makala shi dan Allah to, in kuma ya makala dan riya, dan a ce shi ma bana da shi aka hau Arfa, to ka barar da ladanka. Allah ya kiyaye. Sai ranar 13 ga wata Ga wanda ya ga dama. Allah ya ce: "Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa." Wanda ya kwana 2 ya gama 12 ga wata, shikenan ya gama aikin hajjin sa, kawai sai ya jira dawaful wada'i, ya je dawafin ban kwana. 13 ga wata sai ya yi aikin da ya yi a 11, aikin da ya yi a 12 shine zai maimaita a ainihin ranar 13 ga wata, ya yi wannan jifa, sannan kuma ya ainihin wato kama hanya ya tafi Makka. Ya gama aikin hajji gaba ɗaya. Wannan shine bayanin aikin hajji a takaicen takaicewa. Dawaful wada'i kuma dawafin ban kwana ne, babu laifi, a dole ne kai aje a yi shi. Ba zai yiwu a gama aikin hajji a tafi gida ba a yi dawafin ban kwana ba. To mu ma muna muku ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.